Gari ya waye.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na Gari Ya Waye a wannan rana ta Talata. Kuma a yau a tare da ni a studio din ina tare da Naomi David, tare za mu gabatar muku da shirye-shiryen. Ku kasance tare da mu, ku biyo mu domin jin yadda za ta kasance. Naomi David, good morning.
Malam Abba, good morning. Ya gida, Lafiya kalau.
Fatan tashi lafiya. Ya al'amura, ya karin lafiya da sauransu, ya
Gaskiya da kai maganan karin lafiya. Abba, ana rashin lafiya gaskiya ba ƙarya. Dan ni ma na ɗan taɓa.
Kuma yanayin ganin ki ma na dan kisan muna da dan wani dan baiwa nan na
Ni ma ta ake cewa ana dusting file ɗinka ko ni ma to a ɗan yi dusting ɗin file ɗina gaskiya.
A ɗan dusting file. Kin ga na san, okay, let me guess, maybe ba zai wuce malaria ko typhoid ba.
Na ma shi ne da malaria ne wallahi da typhoid.
Shine.
Ka gane?
Kin san wannan wato malarian ya zama wani abu ne wanda za mu iya cewa ya zama kamar ruwan dare, ya zama ko ina.
Ruwan dare everywhere. Sai ma ka je asibiti. Gaskiya kamar asibitin da na je, like ba ma gadon kwanciya, I'm telling you.
Ƙwarai da gaske.
Wasu haka a tsaye aka dinga ba su drip.
Ko ina.
So abin gaskiya is really touching, kuma ya kamata gaskiya a ce mutane dai su kula. Don baya wuce kamar mosquito bite da dai shauransu da kuma ba a gyaran magudanan ruwa nan da ga yana tattara sauro da shauransu.
Duk shine,
So dole sai an ɗauki wannan precautions ɗin.
Kuma wani abu da zai baki mamaki shine wannan malaria, as of shekaran 2021 a Nigeria muna da kusan 68 million cases da wayanda suka mutu kusan mutum 194,000 saboda malaria.
It's possible.
Wanda misali a duniya ga baki ɗaya mu ne number one o. Mu ne number one akan gaba akan malaria, kusan 27% na cases ɗin duniya na malaria a Nigeria.
Kan gaba. Gaskiya kam. Amma kuma Abba, har yanzu ba fito da vaccine din malaria ba ne ba nan ga vaccinating din mutane ma kada abun ma ya zo ya abun nan, tunda kai sauran nan is not something that you can do away with.
Abun ne ai.
Halitta ne na Allah, ba za ka iya do away with it ba. Kuma wani abu ne yake baka zai baka mamaki, Abba, kaga sauran wannan shekarar Ai wallahi ka sa net, shigowa za su ta cikin net din, eh, I'm telling you.
Zamani ba sa jin magani ba. Zai shigo.
Kuma za su je ka fita lafiya.
Za su jin Amma na ji kamar an ce a cikin saurayen wanda suke dan ba da ciwon female din ne.
Ah, maza dai. Ah, male, female, male, I go say female. Na the men dey give, na him dey bite people.
A'a, ai ni haka na ji na mai talk ji ne an ce masu ɗiga malaria nan maza in suka cije mutum baya jin komai.
Wai an ce wasu nasu ihu kawai, su suru kuka kawai suke yi yayin din da suke, amma mata ne suke fyace.
Yawwa,
To ya za a yi abin ne sai a hankali, amma kuma ya kamata gaskiya mutane su ɗauki pre-measures da ya kamata. Kuma akwai wani abu da malaria, inda aka baka magungunan malaria baka gama shan wannan treatment in baka yi full package din ba, ka baka a baka allura, a baka maganin ka sha, ka ma sha ruwa duka, ka gane, a haɗe. Amma zaka ga wasu daga sun fara shan magani kwana ɗaya, biyu, uku, sai su ajiye, sun samu lafiya.
Kwana biyu shikenan. Wannan it's very common.
To wanda ya tashi dawowa kuma sai ya zo maka da full force.
It's very common a tsakanin mutanen mu da yawa mutanen mu ko akwai mutane da yawa on this table.
Gaskiya kam. Sosai. Even me gaskiya.
Daga mutum Yawa ga ɗaya nan, daga mutum ya je gurin likita an ba shi magani ya sha yau, ya sha gobe, ya ji kawai ya ɗan fara jin sai ya watsar da shi.
Sai ga kai normal.
Wanda da akwai dalilin da yasa aka baka maganin aka ce ka sha na kwana kaza, shi likitan ya san me yasa ya ce maka haka.
Sosai Sosai.
Saboda misali ka dan jiya maybe lafawa yayi, kai kuma sai kai tunanin kamar ya tafi gaba ki ɗaya.
Ka warke.
So amma da ka ci gaba da shan maganin nan zai kashe shi gaba ki ɗaya, cire shi Shine.
Wannan full package din ne kuma gaskiya Abba, ka san wani abu, ka san normally malaria ni dai na san symptoms din da na sani bai wuce ciwon kai, kaga weakness of the body. Amma wani abu da zai baka mamaki yanzu, sanyi zaka dinga ji ta tafin kafarka yana shiga maka kuma jikinka.
Kana ɗan jin sanyi. Kamar ina tunanin mosquitoes din su ɗan yi upgrading ne, kin gane? Da idan akwai magani yanzu bari in baki misali.
Ka san families mosquitoes din ne, ka san sun yi
Eh to ai kin san yanzu abin da nake so ki gane shine size din mosquitoes din ma yanzu kika duba yawanci ki ga sauran sai ki ga yana kamar ya ƙara girma.
I'm telling you.
Normally da akwai magani irin misali ni na taɓa gwadawa wannan maganin da ake sawa nan, wannan Mosquito coil ɗin nan.
Mosquito coil? Eh.
A ɗaki an saka shi, an kulle ɗaki, an gama komai, an ƙona guda biyu a ɗaki, amma an fita an dawo an buɗe ɗaki, mosquito suna nan ba su mutu ba. Ki ce mun ba su yi upgrading ba?
Eh, sun yi.
Kin gane?
Eh, sun yi.
So ya kamata mutanen mu a kiyaye kamar da kika magana, ruwan nan da baya tafiya, kwata kwatocin nan dole a taɓa.
A kiyaye. Gaskiya. A gyara.
Mutane sukan ɗauki abin kamar ba wani serious abu ba, maybe ice ya ɗan cije ni kawai, ba wani abu bane.
Ah, it's serious. It's serious. It's serious gaskiya. It's serious.
No, wannan malaria ba ƙaramin illa take da shi a jikin ɗan adam ba.
Ah, sosai babban ah sosai ma kuwa gaskiya. To Allah dai ya ba mu lafiya ga baki ɗaya, kuma Allah ya sa dai za a ɗauki shawarar da muka ɗauka kuma ya amfani da su. Za mu je shirinmu na farko, wato shirin nan na rayuwar ɗalibai tare da Muktar Muhammad Bello, kuma tuni har ya shiga, ko kuma in ce ya shirya domin ya gabatar mana da wannan shirin na rayuwar ɗalibai. Muktar, idan ka shirya, Mu ma a shirye muke.
A daidai wannan lokacin shirin rayuwar ɗalibai ne ke zuwa muku a cikin jerin shirye-shiryen Gari Ya Waye, wanda a kullum mukan gayyato malamai da ɗalibai da sauran masu ruwa da tsaki abin da ya shafi ilimi domin mu tattauna da su akan wata matsala da take fuskantar ilimi, kama daga lokacin ɗalibta ko kuma lokacin da aka gama makaranta. Wanda insha Allah a yau muna tare da Bamalli Ma'aruf Bamalli da kuma Khalid Sunusi, Khalid Rabiu Salisu, wanda insha Allah tare da su ne za mu tattauna a cikin wannan shirin idan kun kasance tare da mu. Khalid, ka fi kusa da ni ga hannuna. Presido, barka da shigowa.
To, barkanmu dai.
Muna godiya da amsa gayyatar mu da kuka samu kasancewa a cikin wannan shirin.
Yawwa.
Maudu'in da za mu tattauna, cyber crime. Wana gani kamar new trend of the day, kuma shine abin yayi. Haka ne, Khalid?
Gaskiya cyber crime abu ne wanda ya zama an daɗe ana fuskantar shi, amma mu a maybe a Nigeria ko kuma ma part ɗin Nigeria kamar arewacin Nigeria, yawanci sai yanzu abin ya fara sounding. Amma dai cyber crime abu ne da ya daɗe ana fuskantar shi a ƙasashen da suka developing. A misali yanzu kamar a US, kaga budget na US a kowane shekara ana cire wajen 4 trillion US dollars na matakai da za a kashe a matakan da za a kare Yawwa.
Da suka ci gaba. Na'am. Tiriliyan 4 na dala domin
Kare cyber crime, saboda su wannan shine akan big crime ɗinsu, ka gane? Kamar a Nigeria za mu iya cewa matsalar terrorism shine maybe a ce babban crime a Nigeria. So a developed countries kamar su America, su Japan, cyber crime su ne suna cikin manya-manyan crimes a waɗannan ƙasashen.
Manyan laifuka.
Yawwa.
Na'am. Presido, barin da wurinka.
Ok.
An taɓa hacking ɗinka?
A ni gaskiya ba taɓa hacking ɗina.
Ko ka taɓa jin wanda aka yi hacking?
Eh to dai na taɓa ji dai gaskiya sosai.
Kuma ya ta kaya?
To, eh to gaskiya fafatawa ake yi tsakanin su wanda suke hacking da kuma wanda aka yi hacking ɗin shi. Wani in an yi yana iya haƙura, shi shikenan ya haƙura, wani kuma in an yi zai shiga ya fita, shi ma ya ta ganin cewa ya dawo da wannan abun da aka yi hacking ɗin nan nashi.
Wataƙila ko asusun ajiyansa ne na kuɗi ko kuma a ce social media handles da sauransu.
Yauwa, yauwa, yauwa. Mostly dai dama gaskiya an fi hacking ma social media handles dan asusu na kuɗi. Asusu na kuɗin ma ana yi, amma dai an ɗan fi yin na media haka.
Na'am. Na'am. Khalid, bari in ji ta bakinka.
Na'am.
Shin akwai wani bambanci tsakanin scammers da kuma hackers?
Gaskiya ba wani big differences ba ne tsakanin scammers da hackers. Za mu iya cewa kowane hacker scammer ne, amma ba kowane scammer ba ne zai iya zama hacker.
To akwai bambanci kenan.
Bambancin, eh to akwai bambanci amma dai ba wai mai yawa ba.
Bambanta mana. Eh.
Hacking yana nufin kutse. Ina da account ɗina sai ka samu unauthorized access to wannan account ɗin.
Sai ka samu wata hanya wadda ba a yarje maka ba.
Ka yauwa ba a yarje maka ba lallai lallai ka shiga wannan account ɗin.
Na'am.
To wannan shine hacking. Scamming kuma za mu iya cewa za ka iya creating, yauwa, za mu iya cewa damfara.
Mu ce kamar damfara?
A misali yanzu akwai abin da muke ce ma phishing attack. So phishing attack scamming ne. Phishing attack a misali wani website, sunan site ɗin maybe khalid.com, sai kai ka zo ka creating Khalid amma ba D ɗin ƙarshe, will be very similar to wancan, sai ka appearing ma mutum wannan, yauwa, sai ka appearing ma mutum kamar original one ɗin ne saboda ka karɓa wasu informations daga wajen shi wanda za ka iya using against shi wannan mutumin.
Wancan mai D, wannan kuma without D. Na'am. Presido, a wannan lokacin me dalilin da yasa ake yawan tsintar ɗalibai a cikin irin waɗannan laifuka musamman na yanar gizo?
Eh to gaskiya dama dai kusan abubuwan da suke ɗan jawo ma mutane suke shiga irin wannan abubuwan rashin aikin yi ne na farko. Sannan kuma wasu daga cikin,
Kai a ganinka wannan zai iya zama dalili? Ko kuma dalili ne ma?
eh, to mutum ya shiga cikin irin wannan kutsen da gaskiya ba dalili ba ne ba.
Eh. Na'am.
Tunda duk abin da ya zama na cewa ba abinka ba ne ba, ba naka ba ne ba, ai bai kamata ace ka je ka shigar wa mutum hurumin shi ba. Tunda duk abun da muke magana akai, hacking, scamming da dukkanin wasu abubuwa da cyber crime da abubuwa da muke magana akai, abu ne wanda a taƙaice ma bai kamata ace mutum yana mu'amala yana shiga irin wannan abubuwan ba.
Na'am.
Yanzu in ka kalla abin da ya sa ɗalibai za ka ga yawanci suke shiga, wani yana da ilimin abun, to instead of yayi amfani da wannan ilimin wajen taimakon kanshi da taimakon ƙasa wajen kare mata abubuwan da ya dace a ce an kare.
Tunda za ka ga ana cewa kamar akwai white hackers kuma akwai black
Akwai black
Yes, exactly.
hackers.
hats, yes.
To sai ka ga wani ya yi amfani da wannan ilimin nashi da yake da shi, ya je kuma yana damfarar mutane ko yana cutar mutane ko yana yi wa mutane hacking ɗin abubuwan personal account ɗinsu da Abubuwa makamanta haka.
Khalid, ita wannan matsala ta kutse ko kuma harkar damfara a musamman abin da ya shafi yanar gizo abu ne da yana da sarƙaƙiya sosai. Ba za ka iya cewa kai tsaye ka kalli mutum za ka iya faɗa a wannan zai iya ba ko kuma a wannan ba zai iya ba. Shin akwai wasu hanyoyi da ake gano irin masu irin waɗannan abubuwan?
Eh to, baran iya cewa da red in ka kalli mutum by mere looking zai iya ko bari iya ba, saboda yawanci abu ne da ake yin su.
A kasan lokaci social media nan akwai yanayin, misali yanayin harkar communication tsakanin ku da mutum wancan da yawanci zaka social media nan in zaka ƙirga waɗanda kake mu'amala da su, kaso mafi kaɗan ne wanda ka sani fuska da fuska, amma wasu wanda za ka iya following ɗin su ko su following ɗinka, za ga wasu kaso mafi yawa baka san su ba. Kuma ta irin waɗannan hanyoyi ne ake samu wani har ya shiga jikinka, har ya fara neman wasu abu ko kuma har ya fara neman bayananka. Abin da nake nufi kenan. Shin akwai wasu abubuwa da mutum zai fara zuwa zai zo maka da su ka fara fishin, eh, wannan ina ji haka ne?
Eh, za mu iya cewa in muka ɗauki ƙananan category na hackers ɗin, amma manyan categories na hackers ɗin ma they don't have to reach, ba sai sun ma zo sun same ka ba, kawai sai dai ka ji kai tsaye kawai an scamming ɗinka, ka gane? So for ƙananun za ka ga an turo ma, yawanci yanda yake faruwa, za ka ga an turo ma link, sai a ce gwamnati za ta ba da dubu kaza, za ta ba da dubu kaza, sai ka a ce ka clicking wannan link ɗin.
Wani tallafi.
So shawarwarin da muke ba ma mutane in suka reaching out to mu regarding wannan abin shine su verifying source na wannan link ɗin. A usually akwai wasu protocols ko akwai wasu ka'idoji ko bai zan ce da ake dubawa wajen verifying link.
Eh.
Zan so na faɗa maybe saboda wasu su amfana.
Haka.
Na farko shine ka tabbatar da wannan link ɗin yana da encryption. Yadda za ka tabbatar da wannan link ɗin yana da encryption, ta gefe za ka ga wani alamar kwaɗo. Shine abu na farko. Na biyu, kar ka yi aiki da subdomain. Subdomain shine a misali a ce cikin computer.
Ka san wani lokaci terms ɗin irin waɗannan harka, Eh, za ga suna da ɗan nau'i.
Shi ne nake ƙoƙarin na Subdomain shine kaman wani ɓangare na abu, kaman website na Arewa 24.
Eh, ina jin ka.
So subdomain na website na Arewa 24 zai iya zama site na Gari Ya Waye. Kaga site na Gari Ya Waye yana cikin general main domain na Arewa 24.
Na Arewa 24.
Yawa, so idan aka tura ma wani link da ya regarding subdomain, so kar ka je direct, ka zo main domain din. A main domain din zaka ga landing page, a nan zaka ga shin mutanen nan na bayarwa ko ba sa bayarwa. Na uku shine yawanci ni yanzu a misali an ce gwamnatin Najeriya tana ba da 50,000 through Ministry of Youth, for example, so zaka je main Ministry of Youth website din, zaka ga headings din sun ba da
Ka gane
Idan akwai
kaza.
wanne ne right link ɗin da za ka yi following ko wani abin nan.
Yawwa, eh mana.
Za su faɗa.
Presido, kana gani amfani da social media na yadda ya zama mana dole, da kuma amfani da irin wayoyin hannu da sauransu, da kuma shiga kafafen intanet, abin da ya zama mana necessary a wannan zamanin da muke ciki.
Yeah. Gaskiya.
Amma kana gani ɗaliban nan suna amfani da wannan hanyoyin yadda ya kamata ko kuwa? Amma ana kafin ka ba mu amsa, bari mu huta, idan mun dawo za mu ci gaba.
To shi kenan.
Jama'a masu kallon mu, shirin rayuwar ɗalibai zai je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba. Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka fara kallon shirin ko ka fara kallon shirin, shirin rayuwar ɗalibai ke zuwa muku a cikin jerin shirye-shiryen Gari Ya Waye, inda muke tattaunawa da Khalid Rabiu Salisu da kuma Bamalli Ma'aruf Bamalli, wanda insha Allah yanzu tattaunawa tamu za ta ci gaba. Khalid, Presido, barkanmu da dawowa.
Yawwa,
Yauwa, barkanmu dai.
Na'am, tambayar da ne maka ɗazu kafin mu tafi hutu ita ce amfani da kafafen sada zumuntan nan ya zama mana wajibi a wannan zaman da muke ciki, kuma da kuma abin da ake cewa kamar su ɓangaren intanet kenan. Amma kana gani ta ɓangaren ɗaliban, shin ana amfani da su yadda ya kamata ko kuma har yanzu akwai wasu wurare da ake barin gibi ko kuma ake bari matsala ta afku a ciki?
To gaskiya yanzu kamar yanayi da muke ciki na wannan lokacin ya zamana kamar kusan dole ne harkoki da kafafen yaɗa labarai, musamman ma na intanet, ɗalibai sai suna amfani da su.
Mm. Mm.
Za ka ga cewa ko da irin kamar platform ne na social medias, yawanci da ana ake samun sauƙaƙewa wajen karatu, wajen tura PDFs da abubuwa makamantan haka.
Mm. Mm.
To ɗalibi yana amfani da su ne ya ci gaba da harkoki na karatun shi wajen gudanar da irin wannan abubuwan.
Mm.
While su kuma internet access, ɗalibi yana shiga ne domin yayi research da wajen ba da assignment da dai abubuwa makamantan haka.
Mm.
So da yawa wasu ɗaliban kuma ana yawan cutar su ne ta wannan ɓangaren sakamakon rashin sanin ya za su gudanar da wannan abubuwan nasu cikin wannan. Yanzu kamar idan ka ɗauka kafar sadarwa ta WhatsApp, ai Akwai duk irin wayannan platforms ɗin, akwai irin two step verifications da ake sawa da idan mutum ya shiga kanka da kanka tsaro, yanda ko da wani zai ma kutse ko zai yauwa, za a tambaye shi wannan number wanda kai ne kai ka san abinka, ba lalle ya samu wannan access ɗin wajen shiga irin wannan abubuwan naka ba.
Haka. Mm. Hanyoyin da zaka samar wa za a tambaye shi wannan lambobin.
So wannan kafafen sada da kafafen yaɗa zumunta haka ko wani abu makamancin haka suna taimakawa ɗalibai sosai da sosai wajen tafiyar da al'amuransu na yau da kullum na harkokin karatuttukansu, wajen tafiyar da al'amuransu na yau da kullum na harkokin da za su taimaki rayuwarsu a nan gaba. Amma wasu suna amfani da abun kuma ta wata yauwa, ta wata siga ta daban.
Ba yadda ya kamata ba. Na'am. Khalid, duk abin da za ka ga an yi shi irin abin da ake cewa an gudu ciki lafiya baka lafiya, sai ka ga abu ne da dole sai an nemi ilimi a kansa. Mu duba abin da ya shafi kamar irin digital knowledge ko kuma literacy haka. Kana gani ɗalibai suna neman irin waɗannan bayanan domin sayar da za su iya amfani da ko social media ne ko wayoyi ne ko ɓangaren abin da ya shafi computing ko kuma internet ne haka? Ko kuma a kawai kai tsaye ake shiga sai matsala ta faru sannan kawai za a ce a to ina za a samu mafita?
Gaskiya dai. Gaskiya dai yawanci kai tsaye ake waɗawa abun, amma kuma kamata yayi kafin ma mutum ya shiga ya san me wannan abun yake nufi, yaya za ka yi ka kare kanka daga wannan abun. Duk wata kafa ta sadarwa sabuwa da za ta fito, akwai abin da ake ce ma site documentation. A misali yanzu ni a misali ina wani site, WMS, Waste Management System. So kafin ma na iya hosting wannan abin ya zama public, dole sai na providing online documentation na wannan abu. A cikin wannan online documentation ɗin, a ciki zan faɗa yaya za ka yi aiki da shi, yaya za ka kare kanka daga hacking da su wasu abubuwa. Amma most people yanzu
Wato kamar wani product ne ko wani abun amfani ne, ga a yanayin abin yake, ga kuma yadda za a amfani da shi, ga kuma in matsala ta faru ko kuma ga yadda za a yi a avoid matsala kaza.
yawwa, yaya za ka yi, yawwa. Shi yasa muke cewa proactive measures na cyber security su aka fi so akan in abu ya faru ka zo corrective measure ɗin, ka gane, ka fara sanin yadda za ka yi ka kawar da wannan matsalar da ka faruwa, ba wai sai ta faru sai ka san yadda za ka yi ka yi wani abu gaba ba, yes.
Sannan za ka nemi. Na'am. Presido, a tunaninka me yasa wannan abin ya zama trend yanzu? Cyber crime ɗin nan, musamman tsakanin matasa da kuma ɗalibai.
To,
Me yasa ya zama shine abin da ake yayi?
to, a yanzu idan muka kalla yanayi na rayuwar da muke ciki yanzu, da ai duk ba irin wannan wayewar ta amfani da harkoki na sada zumunta da kuma amfani da abubuwa na intanet da abubuwa makamanta haka. Da yawa da duk irin abubuwan nan, duk shekaru, idan ka ɗauki shekaru 20 baya zuwa 30 baya, duk ba a waye da irin wannan abubuwan ba. Yanzu kuma abin ya zo wa mutanenmu. Za ka fuskanci cewa da yawa duk idan aka ɗan kalli wannan abin, za ka ce to wani ɓangaren yana sa mutane kamar rashin aikin yi, suna jefa kansu ta ƙarfi da yaji. Mutum sai ce sai ya samu kuɗi, ko sai ya yi kuɗi, ko sai ya samu wani abin da yake muradin yana ganin wani yana da shi, ya ce shi ma dole sai ya samu irin.
Wataƙila irin rayuwar da wane yake living kai ma so ita kake so ka dinga yi.
Yauwa, to ta ƙarfi da yaji mutum idan ya fara sawa kanshi wannan tunanin, to sai ya fara tunanin ya za a iya ce sai ya samu abu ta ƙarfi da yaji, ko kuma duk yanda za a iya samu irin wannan abin da wani zai ga wani yana da shi sai ya ce sai ya shiga. To sai ka ga mutum ya fara tunanin tunani, to har sai mutum ya zo ya shigo irin wannan tunanin da zai fara cyber crime, yauwa, fita daga layi.
Na'am. Fita daga layi. Wataƙila in ma ya je karanta abin ne tun yana daga cikin irin abin da ake cewa white hackers ya koma black ɗin.
Exactly, yauwa.
Na'am. Khalid, shin wannan abubuwan da kullum ake samun ci gaba da sauransu a kai, kai a ganin ka ya kamata a ce an yi regulating, akwai irin abubuwan da bai kamata a dinga bari ana amfani da su ba, ko kuma duk wani wanda zai amfani da wani ilimi ko kuma wata dama, a ya kamata a san wane shi yake su shi kaɗai ko su kaɗai ne suke amfani da waɗannan damammaki?
Sosai fa, sosai fa. Saboda ina ganin ma ni a aka bi wannan hanyar za a iya rage 50% ko 40% na cyber crimes da muke fuskanta. Akwai ƙasashen da ba su da sounding cyber crimes kamar mu. A misali in ka ɗauki ƙasar China, yanzu haka ba a aiki da kafar sada zumunta ta Facebook da ta TikTok a China.
TikTok.
So sai suka introducing nasu locally na gida a WeChat. Wannan shi sun taking wani abu ne, wani research babba. So sai suka gane yaya da su yi su reducing cyber crime, sai suka ga complete ma abin ai za su iya creating nasu na kansu.
Nasu, eh.
So a Nigeria muna da talented mutanen da za su iya creating wa'annan abubuwan fiye ma da haka. Saboda in ka ɗauki fa abubuwan nan fa a wasu ƙasashen waje, yawwa, a ƙasashen wajen fa in ka je kamfaninnikan nan fa abin zai zama ma too surprising ka ga 'yan Nigeria are holding big positions a guraren.
Wani ko something Naija chat ko wani abun nan haka.
Za ka ga they are work, yawwa, Ba a utilizing ɗinsu ba.
Wanda mu a nan ba a Ɗinsu ba.
To a Nigerian in ba za mu iya ƙirƙirar namu na kanmu ba, so akwai abin da ake ce ma censorship, ya zama kai abin da zaka rubuta a internet while you are typing ma ana akwai automated system da za ta ga me kake rubutawa, kuma in abin is against wani culture ko wani religion, ba za ma ka iya posting ba a wannan. At first ma ba za ma ka iya posting ba, ballantana iya zama cin mutunci a wajen wani ko wani abu. Kuma ya kamata a samu age restriction wanda duk san shi a censorship din ne. Ya kamata maybe a ce in ni shekara ta 18 akwai certain content din da zan iya viewing online, amma in shekaru na 12 ba zan iya viewing wannan abin ba.
Ba zan iya kallon su ba, eh.
Zan iya ganin wani error message ko zan iya ganin wani friendly message, "Please come back while you are 18."
Bana da access to yawa or something like that.
Yauwa, ko wani abu, yes.
A gurguje, kana da wani shawara ga ɗalibai?
Eh, sosai. Shawara ta ga ɗalibai, wannan abubuwa na cyber crime da muke tattaunawa a kai, ya kamata duk wanda ya san ma yana engaging kanshi a cikin irin wannan abubuwan, ya samu ya fita daga cikin irin wannan layin domin ya nema kanshi da kanshi mafita mai ɓullewa.
To Allah Allah ya sa a samu wannan mafitar.
Saboda Amin.
Duba ga yanayin lokaci, dole a nan za mu katse wannan shirin, amma kafin mu tafi mu dan wasa ƙwaƙwalwa.
Okay.
Da wa zan fara a cikin ku?
Kowa yi.
To bari mu fara da kai, Khalid. You have only 5 seconds to answer the question.
To.
Ka shirya?
Bismillah.
5 seconds.
Eh, ba matsala.
Ka shirya? In na yi tambaya ba zan maimaita ba.
To.
Abubuwa guda uku da za ka yi a intanet. Ɗaya, biyu, time ɗinka na tafiya.
Okay, karatu, development, sada zumunta.
Uku, huɗu, biyar. To, ka sha da ƙyar. Na gode da lokacinka.
To, na gode, na
To
Presido, na gode da
gode.
mun gode sosai.
lokacinka, sai wani lokacin.
Yeah.
Jama'a masu kallon mu, duba ga yanayin lokaci, duka duka abin da ya samu a cikin wannan shirin kenan. Da fatan maudu'in da muka tattauna a cikin wannan shirin mai muhimmanci ne, kuma irin shawarwarin da su baƙin nawa suka bayar ɗalibai za su yi amfani da su. In kai ɗalibi ne ko ke ɗaliba ce kuma kina so ka shigo cikin wannan shirin ku ba da taku gudunmawa, za ku iya tuntuɓar mu a kafofinmu na sada zumunta. Ku kasance da ni a sati mai zuwa domin gani da jin irin sabon maudu'in da za mu tattauna a cikin wannan shirin na rayuwar ɗalibai.
To Muktar Muhammad Bello, mun gode da tattauna wannan maudu'i mai matuƙar muhimmanci. Muna wani zamani na technology, AI da sauransu. Sannan kin ga maudu'in da suka ɗauko, cyber security for students.
Cyber security very important, very very important, saboda gaskiya kusan duka yanzu ɗalibai komai yanzu dai gaskiya wannan online ɗin ake zuwa gaba ɗaya.
Very very important komai wannan line ɗin ne.
Yanzu har wasu littattafan da ake amma ake kiran shi lokacin da muke makaranta ba handout. To yanzu kusan gaba ɗaya ya koma e-learning ne.
Handout. Yanzu kawai komai
So dole you have to be very careful information da kake ɗauka, a tura maka wani links a ce "Click on this link," wanda at times ma ba ma link ɗin karatun naka ba ne, wani abu ne daban.
zai distract ɗinka ya kai ka wani guri.
So you have to be very careful gaskiya.
Akwai issue na distraction, maybe links ɗin zai kai ka wani guri da zai distract ɗinka. Akwai issue na zai ka iya zuwa kai clicking link ɗin, wannan link ɗin clickbait ne.
Ya hacking maka.
Kana clicking ya zo ya hacking maka wani account ɗinka ko wani abu ko wani abu misali haka.
My goodness.
So it's very very important for students. Ba kowane link za ka gani online ka ce za ka clicking ba, ba kowane information za ka ce kake so ka je ka yi accessing ba.
Information. Ya kamata a tantance.
There are some certain things. Kin san misali yanzu internet ɗin nan. The normal internet we have, an ce percentage kaɗan ne na internet gabaki ɗaya na duniya. Akwai abin da ake kira dark web. Zuwa irin wa'innan part ɗin na internet is very very risky, musamman for everybody ma, including students, ko ba gaskiya ba.
Sosai.
So it's very very important ɗalibai su san ina za su shiga, me za su yi, kuma me za su karanta, ko ba gaskiya ba, ƙwarai da gaske.
Sosai, sosai. A kiyaye. Ya kamata gaskiya.
To idan kun shirya za mu tsallaka zuwa ga shirinmu na gaba, wato kiwon lafiya. Mu je zuwa.
Shirin kiwon lafiya shiri ne da ke taɓo batutuwa da suka shafi kiwon lafiya tare da ba da shawarwari wajen kariya da magancewa, inda a yau shirin zai yi duba ne akan cutar mura, wato flu ko kuma kata, wasu ba su ce running nose a turanci. Mura cuta ce da take shafar gaɓoɓin numfashi kama daga hanci, maƙogwaro, huhu da dai sauransu. Ƙwayoyin cuta ta virus wato influenza ke kawo wannan cutar. Yawancin lokuta waɗanda suke kamu da wannan cutar na samun lafiya da kansu ba tare da shan wani magani ba. Akwai wasu mutanen da ke da haɗarin kamuwa da wannan cutar waɗanda suka haɗa da ƙananan yara 'yan ƙasa da shekara 1, mata masu juna biyu, masu jego, tsofaffi, waɗanda ke rayuwa a cunkusasshen muhalli da dai sauransu. Sauran su ne waɗanda garkuwan jikinsu ba ta da lafiya, kamar masu ƙiba sosai, masu matsalar ƙwaƙwalwa, masu ɗauke da cututtuka kamar su asma, Ciwon zuciya, ciwon ƙoda, ciwon hanta, siga, shanyewar ɓarin jiki da dai sauransu. Alamomin cutar mura sun haɗa da zazzaɓi, ciwon jiki, karkarwa da yawan jin zafi, ciwon kai, busasshiyar tari, sarƙewar numfashi, gajiya da kasala, yoyo ko toshewar hanci, ciwon maƙogwaro, ciwon ido, amai da gudawa a yara ƙanana. Ana ɗaukan wannan cutar cikin iska da ke ɗauke da ita, yayin da mai ɗauke da cutar ya yi atishawa ko tari ko kuma magana. Ana kuma iya ɗaukan ta kan wani abin da mai cutar ya yi amfani da shi kusa, kamar yin amfani da waya da dai sauransu, ta hanyar taɓa baki, hanci da idanu. To ta nan cutar ke iya shiga. Yakan samu garkuwan jiki ta yadda ba zai sake yi nasara wajen kama shi ba. Sai dai kuma ƙwayoyin cutar sukan bambanta. Hakan ya sa idan ba wacce mutum ya kamu da ita da farko ba ne, to za ta iya sake kama mutum. Yawancin lokuta, cutar mura yana warkewa cikin kwanaki 7 zuwa 10 idan garkuwan jiki yana da inganci. Amma yakan tsananta saboda wasu dalilan da muka ambato a baya. Sannan cutar na iya haifar da cututtuka kamar pneumonia, sarƙewar numfashi, matsalar zuciya, kunne da kuma hanyoyin numfashi. Hanyoyin kariya sun haɗar da wanke hannu akai-akai, kaucewa yawan taɓa fuska da hanci da baki, rufe baki da hanci yayin tari ko atishawa da dantsen hannu, rage shiga cunkoso, sannan kuma a yi nesa da waɗanda suke ɗauke da cutar. Da fatan dai za a kiyaye. Allah ya ba mu lafiya ga baki ɗaya, amin. To masu kallon mu, shirin kiwon lafiya kenan, da fatan dai ana jin daɗin kasancewa tare da mu kuma ana ɗaukan wato duka shawarwarin da ake bayarwa gaba ɗaya, musamman ma abin da ya shafi kamar kiwon lafiyar mu na gabaki ɗaya na al'umma.
Ƙwarai da gaske. An ce lafiya uwar jiki.
Uwar jiki, babu mai fushi sosai ma, ƙwarai da gaske.
Health is wealth. Duk wani jin daɗi na duniya in baka da lafiya ba za ka iya yin shi ba.
Ɗauke maka zai yi, especially in kana mura.
Muran nan wasu sukan ɗauki mura kamar irin ba wani ciwo ba ne.
La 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 la. An ce wai ciwon manya ne.
Ita kaɗai aka baka ciwon manya ne, ciwon ayan gata ko ita kaɗai aka baka da ita daga safe zuwa rana kai ta cime cimen an haɗa ka da aiki sosai.
Eh. Ha! Oh goodness God. Ba ka iya shiga cikin mutane, gashi kullum gaba idan ka ya kaɗi su yi ja. Kuma ka san akwai wani abu da suke kamar twinning suke yi, idan kana mura there's every tendency za ka yi tari.
Sija.
So there's this two thing that go, eh, sai fara ciwo, exactly.
From nan sai kuma kai ya fara ciwo. From nan sai kiga fever ta taso ko ba gaskiya ba.
So no matter in ka ga ka dan fara samun wannan symptoms a gurguje, don't do table count magani, je ka asibiti.
Magani, no, no, no.
Ka san mutane, ina yawan gaya mutane, ina ba su shawara. No matter how ka ga wannan abun, no matter how small it is, kaga ka wuce 1, 2, 3 days, please a garzaya asibiti. Wannan ya fi ƙarfin ka.
Ko magani ka siya zaka ji an ce maka in symptoms ɗin yayi persisting ka je ka samu likita ko ba gaskiya ba.
Contact your doctor.
So Allah Ubangiji ya ƙara mana lafiya ga baki ɗaya kuma ci gaba da kare mu.
Exactly. Amin, amin.
A daidai wannan gaba, a daidai wannan lokaci za mu nannaɗe tabarmar shirin mu da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu kuma maudu'an da muka tattauna za su amfane mu da ku gabaki ɗaya. Kar ku manta shirye-shiryen Arewa 24 yana nan akan manhajar Arewa 24 on demand, ku sauke shi domin kallon shirye-shirye gabaki ɗaya. A daidai wannan gaba ni da Naomi David muke ce muku
Amma dai kafin ka nannaɗe, ai kai yau ba ka son mu shigo da baƙo kenan.
eh to kuma haka ne.
Eh?
To Allah dai Ubangiji ya ci gaba da ƙara mana lafiya, ci gaba da kare mu.
Kai ma na ga idan naka sun fara kaɗuwa ko mura ne?
A lafiya kalau nake.
Ok, kai normal kenan.
Lafiya kalau nake. Masu kallo, a daidai wannan gaba za mu sada ku da Zainab Baba Aliyu a shirin exclusive, wato zangon baki. Daga nan kuma za ta nannaɗe mana tabarmar shirin. Mu dai a nan za mu koma gefe, za mu bar ku da Zainab. Idan kun shirya mu je zuwa.
Barkam da shigowa shirin zangon baki, inda muke tattaunawa da baki mabambanta wa'anda suka yi shuhura a fannonin da suke aiki. A tare da mu yau akwai babban ɗan jarida kuma wanda yake koyar da haushe wanda aka fi sani da Kabir Isa Jikamshi. Malam Kabir, barka da shigowa cikin shirin zangon baki.
To Malama Zainab, ina ma sauran jama'a gaba ɗaya da ku gaba ɗayan ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na gode da wannan gaita da aka yi mani.
Ya Amurka yau, ya zafi, ya sanyi, ko ya yanayin can ƙasar yake a?
Kusan Amurka akan ce tumbin giwa ne, zan kika duba wajen Florida ana ta musu ruwa da iska da abubuwa da daban-daban. Mu kuma ana ɗan sanyi sanyi, wasu wajen kuma ana zafi. Saboda haka zan iya cewa mu dai a wajen mu akwai ɗan sanyi sanyi amma ba mai tsanani ba ne ba gaskiya.
Ok, tuma su ma suna da mabambantan weather kenan kamar da mu ma muna.
Sosai sosai, akwai bambancin yanayi daban-daban daban-daban. Kamar kika ɗauki kamar Texas, kamar kina arewacin Najeriya, kamar a ce kina Kano ko Daura ko wajen Nijar da sauransu.
Masha Allah. Okay.
In kuma ɗauki wajen Arkansas, kika ɗauki kamar su wajen Florida, kamar kina cin kankara da sauransu. So akwai bambanci sosai gaskiya.
Madalla. To.
To yanzu kafin mu shiga ga kawowar a zamarka Amurka, za mu ɗan so mu ji takaitaccen tarihin ka, ya ma ya rayuwa ta kasance kafin ma ka je Amurka, gwagwarmayar da aka yi a Najeriya har aka kai ga wannan lokacin da ake ciki a halin yanzu.
To alhamdulillahi, da farko dai kamar kika faɗa, suna na Kabiru Isa Jikamshi, an haife ni a Jikamshi, garin gundumar Jikamshi, ƙaramin kuma Musa a jihar Katsina. A nan ne karantun firamare da sakandare. Sannan na wuce jami'ar Bayero ta Kano. Na gama jami'ar Bayero a shekarar 1990, wato yau shekara 34 kenan. Na yi karatu a fannin aikin jarida. Zan iya tunawa daga cikin abokanmu da ke nan jami'ar Bayero yanzu akwai Dr. Hadiza Ibrahim, wadda malama ce a jami'ar. Saboda haka a nan ne karatu na digiri na fannin aikin jarida. Daga nan na tafi da ƙasa a Bauchi, gidan talabijin na Bauchi. Bayan na gama a gidan talabijin na jiha kenan, BATV.
NTA kenan. Jiha. Okay.
Bayan na gama ne kuma na shiga NTA Bauchi. Na yi kamar shekara 4 da su, wato daga 1991 zuwa 94. Daga nan kuma daga watan Nuwamba na 1994 zuwa watan Yuli 96 ina tare da Deutsche Welle a lokacin a birnin Cologne. Kin san lokacin suna ba da aiki shekara 2 ne, ba za ka ƙara ba. Saboda haka kafin in gama sai na samu muryar Amurka. Saboda haka na bar Germany a cikin ƙarshen watan Julai 1996, na shigo na fara aiki da muryar Amurka a watan Agusta da ya ga wata na 1996. Na yi aiki da su zuwa kusan shekara 10. Wato na bar su shekara ta 2005, na koma na shiga wata makaranta jami'a da ke nan jihar Maryland, na samu digiri na biyu. To bayan na gama ne sai na canza aiki, na tafi a cibiyar horar da ma'aikatan diplomasiyya da ke cikin jihar Virginia, ba nisa daga Washington. Ta yi wajen shekara 70 da kafuwa, duk wani ma'aikatan diploma da ake ba shi horo. Suka haɗa da sojoji, farar hula da dai ma'aikatan da sauran ma'aikata. To na samu kamar shekara 3 a wurin ina koyar da harshen Hausa da al'adarta. Kuma wani aiki ya taso wanda ake buƙatar kamar kafa sashen koyar da harsunan Afirka a wata cibiya ta ƙasashen ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO da ƙasashen ƙungiyar Turai, wadda Amurka tsaki a cikinta, da ke kudancin Jamus. Sarari da nawa kenan Jamus bata banni ba kenan na ƙara komawa. Zuwan farko na zanna a wajen Cologne, zuwa na biyu kuma sai na tafi kudancin Jamus. Na je wani gari mai wasu abokai na masu da harshen Wuzanci kuma a Swahili sai Hausa. Dan da ba a koyar da ana harsuna ɗin. Sai dai kawai Larabci da su Faransanci da Rasha da China da sauransu. Saboda haka muka je muka buɗe wannan harshe na 1988, na yi aiki da su da 13 kenan zan ce, wato shekara 2 da 13. Muka yi aikin shekara 5, mu muka fara buga littafin Hausa a wurin na koyar da harshen Hausa, ni da wata abokiyar aiki ana ce mata Dr. Shimalin, wadda aka fi sani da suna Halima Yar Fulani, takan zo Kano sosai. Mun yi aiki da ita a lokacin da ita muka yi wannan aiki na shekara 5. To bayan na gama muka dawo, kusan da duk shekara nakan je in ba da kaman sake ba da horo ga su ma'aikatan diplomasiya din kaman sati biyar biyar. Inda ɗaliban sukan zo daga Turai, musamman ƙasar Burtaniya da kuma nan cikin Amurka da sauransu. Wasu ma sukan je daga Najeriya, amma su sukan je wani fanni na koyon harkokin tsaro ne da sauransu. Dan zan iya tuna an haɗa shi wannan tsohon janar ɗin sojan Najeriya, to Janar Martin Luther Agwai, a nan muka da shi. Saboda haka nakan je ko shekara in ba da kamar horo na sati 5 in dawo. To da cutar annobar COVID ta zo, sai aka dakatar da wannan abu, saboda haka ba tafiya. Amma kuma kafin lokacin da na dawo da a cikin ƙasa nakan je kamar wasu barikocin soji, musamman North Carolina, sun lokacin yi sati 5, wani lokacin je wata jiha din, wani lokaci kuma a nan muke yi, wani lokaci kuma zan koyar da gida ne. To abin da dinga kenan.
To shi amfanin daɗin Deutsche Welle shine a iya cewar a da inda ka zauna da mutane lafiya, za ga cewar kullum kana begen wajen. Kin ga dai kamar shekara ta kusan 28 da barin Deutsche Welle.
Gaskiya. Mm.
Amma har gobe Germany gida ne a wajena, in naje bani bakunta.
Kana da alaƙa da su har yanzu?
Ina da alaka da su. Saboda haka sanda na koma makaranta zan yi karatu biyu, dan an ce ba za ka haɗa taura biyu a baka ba, sai na ga aikin jaridan na Muryar House sashen Afirka zai sha wahala.
Na. Mm.
Saboda sai na aje aiki din, na ce to bari in wakilci ba Deutsche Welle, inda shi ke kuma akwai bambancin lokaci tsakanin da can Jamus, misali awa 6 ne tsakanin mu da su.
Mm.
Saboda haka sai na shiga wannan aiki din, har yanzu kuma ina yin shi, sannan kuma ina aikin koyarwa din da kuma 'yan sana'o'in da ba za a rasa ba.
Mm.
Tarihi na ta fuskar abin
Gaskiya tarihinka mai tsayi ne, kuma akwai abubuwa da dama da suka faru a rayuwarka. Sanda ka bar Najeriya zuwa can ƙasar, yaya ka tsinci kanka?
Na gode. Mm.
Wani irin sauye-sauye ka fuskanta? Me ma ne like most shocking abin da ka fara fuskanta da ka je Amurka? Wasu abubuwa ka fara ganin sababbi, sannan kuma daga baya ka saba da wasu, wasu kuma na san definitely ba za ka saba da su ba, kawai ka ba su ne a haka yadda ka gansu.
Haka ne Malama Zainab, kin san wato yawanci abin da ya dan taimaka min da farko shine tun da gama primary secondary kin san ban zanna gida ba. Duk wanda ya samu horon shekara 4 a Kano kamar ka zanna ne yau, tunda Kano ba abin da ba gani ba. Saboda haka ce Kano ce makaranta ta farko ta rayuwa. Daga Katsina na taho Kano kai tsaye na samu shekara 4. So wannan kullum ta Kano ta fara wayan man kai akan hulɗa da mutane. So daga baya kin tuna na tafi Germany. To kuma zaman da na NTA Bauchi ya bani sukunin a zuwa Lagos ta mota da kuma jirgin sama. Idan aiki ne za a je a mota, a je a dawo. Amma in kamar za a kai rahoto, lokacin kin san rahoto ake hada a cikin cassette, ban sani ko lokacin kin san wannan ko baki sani ba. A ba mu kuɗin jirgi mu je mu kai cassette din mu dawo a sa a labaran ƙarfe 9. To duk wannan kwalanin da ne gaskiya ita dan bani shimfiɗa ta abin nan ta sanin harkar rayuwar duniya. Da haka na Germany abin da ya dan fara bani, ya dan fara ɗaukar hankali na shine da na kusan ko ina kawai a daɓe yake, kin gane ko? A daɓe yake ko ina, ko ina an sa mai daɓe.
Mm.
In za ka ce ko ƙasa kawai sai ka ji irin wajen shakata na haka. To mun fito daga Najeriya, kin gane nufi na, mun saba duk ganin ko ina ka je kai ta ganin bola da sauransu da turbaya.
Mm.
To abin da aka shine zamani na kawai babu turbaya kawai. Sai ka je wajen filin wasa ko wani abu haka.
Mm. Mm.
To amma kuma wani abu kuma shine ka fito daga arewa, Katsina, Kano, Bauchi, akwai zafi sosai.
Mm. Mhm. Mm.
Na kuma isa Germany a watan Disamba, duka wata ana tsananin kankara da sanyi mai tsanani.
Mhm. Mm. Mm.
To wannan shine abin da ya fara daga ma hankali. To bayan na shekara kusan biyu a Germany da na shigo Amurka kuma abin da ya fara burge ni ko fara bani sha'awa, tunda kin san zama na riga samu wannan kamar ɗan tsimi na zaman da ne Germany ya ɗan waye man kai haka.
Mm.
Da na ga labari kawai da ake ɗauka akan da ya shafi a harkokin hanya, kin san ana baku labari akan hanya. A ce miki misali idan ka taso daga titin Jakara ko za ka je sabon titi ko za ka je gidan gwamnati ko za ka je filin jirgin sama, an yi haɗari a wuri kaza, akwai cunkoso a wuri kaza, a ce ka bi wannan.
Mm. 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 Kaza da Mm.
Sai na ga cewa a lokacin wani gidan talabishin wanda yake ba babban talabishin ba ne ba Zainab.
Mm.
Amma wannan labarin kaɗai da helicopter suke yawo suke ɗaukar labarin ba.
Mm.
Da helicopter kina labarin hanya kawai, ba kai magana wai labarin mai wanda ya shafi ko harkokin rayuwa da kullum ko wasu abubuwa na labarin yawa.
Eh, kawai.
Kin ga wannan ya gwada cewa akwai wadata kenan ko?
Sosai.
Amma kada ki manta ne aiki NTA Bauchi kafin ta.
Mm.
A lokacin zan iya tuna kina maganar shekara fiye da 30 kenan.
Mm. Da suka
Zan iya tunawa a lokacin ina jin lokacin kamara biyu muke amfani muke da su.
gaba ɗaya station.
Tsakanin sashin labarai da na shirye-shirye haka muke abin nan ɗaya ma ta tsaya sai ya gama sannan a je amfani da ita. Wani lokaci sai ma'aikatan local government za su kawo mana kaset, shi za mu ji mu rubuta labarin.
Gaskiya. Ya.
To kin ga wannan abin na wadatar kayan aiki, abin da ba ɗauka ko ni can na baro ba kayan aiki, ga shi wai labari da ake ɗauka akan yadda hanya take.
Mm. Abin da ya faru. Ya. Mm. Shi ne ake ɗauka a helicopter.
Cunkoson hanya ko ma helicopter ake ana ɗauka. To wannan gaskiya shine abin da ya fara bani mamaki zuwa.
Gaskiya gaskiya. To bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai ka ci gaba da ba mu wannan labarin da kake ba mu.
Ba damuwa, ba
To masu kallon mu, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, amma ga mu nan dawowa. Ku jira mu. Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Na san kuma kun ɗan numfasa, kuma shi ma Malam Kabir ya ɗan numfasa. Malam Kabir, barka da dawowa.
Barka ka dai, Malama Zainab.
Masha Allah, kana ta ba mu labari akan irin bambance-bambance da ka fuskanta sanda ka koma Amurka, inda da kake ganin lokacin da kake aiki a NTA Bauchi, za mu ce kusan kamera biyu kawai gare ku ko kuma kayan aiki guda biyu, sannan kuma da kwarewarsu a can wancan ƙasar da ka koma, inda kawai titi ne za a yi aiki a kai ko za a yi rahoto a kai, amma sai an hada da su helicopter da dai makamantansu. To yanzu an kuma mu dora da hirar tamu. Baya ga wannan bambance-bambance da ka fuskanta na akan bakin aikinka, idan aka zo fannin al'ada da addini, ya za ka kwatanta abubuwan, ya abubuwan suke?
To, kin san akan ce kowa ba gida gida basa. Na biyu, a zaman ka na musulmi inda kake kusan addinin na shi zai maka jagora.
Mm. Mm.
A sa'ad da muka gaskiya Amurka ƙasa ce mai 'yancin addini. Saboda sashi na biyu da kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba kowa 'yancin yin addininsa da 'yancin faɗin albarkacin baki da 'yancin aikin jarida.
Tabbas.
Ba kai saka cusa mana addinin ka ba, sannan kuma kai saka cusa ma wani cusa maka addinin shi ba.
Mm.
Sannan kuma ƙasa ce wadda a gwamnatance babu addinin ta ɗauka ta sa shine addinin gwamnati.
Tabbas.
Za kin ga akwai wannan 'yanci ɗin.
Mm.
Da haka nan zan iya baki misalai kamar guda uku. Kin ga na farko, a sanda na zo ƙasar nan, zan iya tunawa sanda nake aiki da muryar Amurka, da mukan je can cikin gari a mu je masallacin Saudiya mu sallar Juma'a. Daga baya sai na gano cewa akwai wani ɗakin da aka ware a gidan majalisar dokokin Amurka, ginin gaba ɗayansa cikinsa aka ware inda ake sallar Juma'a. Saboda haka lokacin da ya kamar minti 10 ne daga ofis na muryar Amurka ba mu je mu sallah. Muka gano wajen muna zuwa za ki ga da ƙarfe 12 rana har zuwa 2:30.
Mm.
Ko da ana wani mitin to ba za a yi wani taro a wani ɗakin ba. An bar shi da mutane su sallah.
Masha Allah.
Saboda cikin mu kila akwai wanda suke musulmi ne, so za su yi sallah a wurin.
Mm. Mm.
Daga baya da na ga tun da muryar Amurka akwai 'yan ƙasashe daban-daban, akwai Larabawa, akwai 'yan ƙasashen Asiya da sauransu, akwai musulmi da yawa.
Mhm. Mm.
Ni da wani abokina mutumin harshen Uzbekistan, ana ce mashi Muhammad, da wani mutumin harshen Urdu, Arif, mutumin Pakistan.
Mm. Mm. Mm.
Sai muka je muka sake neman 'yan uwa da ke 'yan uwa musulmi da sarsuna daban-daban, muka ce to in kun yarda za mu wakilci ku, za mu je ta ofishin darakta mu nemi a ba mu damar mu rinƙa yin sallar Juma'a. Yadda ba sai mun fita ba.
Shikenan.
Saboda wani lokaci za ki ga cewar a matsalan aiki kana da labarai ko kana da wani abun za ka yi kila zai hana ka je ka fita kai sallar Juma'a.
Gaskiya.
Kuma kana musulmi bai kamata a ce sallah uku ta kuce.
Ta wuce ka ba. Mm.
Yau bai kamata ba.
Mm.
Muka je muka samu darakta, Allah cikin rahamarsa kuma ya saurare mu, ya ba mu dama muka fara sallar Juma'a. Zan iya tuna a lokacin da aka fara wannan Juma'a wani liman ana ce masa Sheikh Abdulrahman Yaki, mutumin Ghana. Shi muka gayyato ya fara sallar farko a wannan. Da har na bar muryar Amurka na san muna sallar Juma'a shi.
Masha Allah. Masha Allah.
Na biyu. Na uku, da inda na je ina aiki sabon wuri sai na ce musu ni musulmi ne kuma ina sallah, ban wasa da sallah.
Gaskiya kam.
Sannan na fara aiki da cibiyar koyar da ma'aikatan diflomasiyya ta ke ƙarƙashin ma'aikatar harkokin waje.
Mm.
Shugabana Bature ne kuma Bayahude. Ana ce mai Benjamin. Na ce Ben, ni musulmi ne kuma ina sallah.
Tabbas.
Ranar Juma'a ina sai ya kasance hutuna da ɗalibai na a samun shi lokacin da zan je sallar Juma'a lokacin cin abinci. Nan take ya tashi ya kai ni ofishin wani ma'aikacinsa wanda yake musulmi ne.
Mm.
Ya ce nan ga sa ma'aikacina Kabir. Ya bani a lambar shiga ofishin wanda ake cewa passport.
Mm. Mm.
Ya gwada man darduma shi mutum ya ce ga kuma kibla da nake.
Inda za ka kalla kenan.
Zainab, eh, tun lokacin tun ta kai ga idan zan je sallar Juma'a zan je hawa sama in samu Ben ce mai zuwa lokacin Juma'a zan je sallah in dawo zan je masallaci.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
A ta kai ga ina mashi waya daga ofishin mashi waya in ce zan je sallar Juma'a.
Mm.
Da ƙarshe sai ce mana, "Kabir, sallah tana cikin ayyuka. Ba sai ka faɗa min za ka je sallah ba. Na san kana aiki ko ka je ka sallah."
Madalla, madalla.
To kuma kin ga bayan wannan tsakanin gidana akwai masallatai manya guda biyu wanda dukkansu ko da an tada sallah ya kama ta asuba insha Allah ina samu sallah.
Mm. Mm.
Ko
Kuma kana ji?
eh na zan je, eh, a'a, zan je sallah din dai.
Kuma za ka ji?
Kin gane ko?
Eh, eh.
Saboda haka Idan ƙarfe 4n dare ake, ƙarfe 4n asuba ake sallar asuba, da aka fita ka je sallan ka lafiya lau. Sannan kuma saboda musulman sun fara yawa, kuma yawanci ana ta ƙoƙarin ƙwato yancin musulunci, ana ta ƙaruwa.
Ana ta ƙaruwa. Mm. Mm.
Yanzu tun da idan ranar Idi ya yi, yara ba za su je makaranta ba sai limaman su su ba da takarda daga masallacin su cewa liman ranar idin yara ne suke makaranta, ba za a ce ba su je makaranta ba kenan.
Mm.
To har ta kai ga yanzu eh, har ta kai ga yanzu wasu ƙananan hukumomi sun ɗauki hutun ranar idi a zama hutu ne a hukumance.
Eh, dan dai kada sun yi fashi ba. To idan muka zo kuma ta fannin misali kamar abinci, na san sanda ka je can ɗin akwai wasu daga cikin abinciccikan su da zaka ji baka iya ci ba kuma har wa yau baka saba da ci ba. Wani irin abinci ne? Sannan kuma wani abinci kake jin kewansa kullum, musamman na ƙasa Najeriya, idan ka tuna sai ka ji wayyo, ko dai yau in kuma ji ƙamshi ne.
Da Zainab, na gode. A na farko dai a gaskiya ɗaya daga cikin abincin da abincin Amurka wanda bai dame ni ba sosai kwata-kwata, na gan shi masu in da kaina, wanda ke cin macaroni cheese na haka. Za ki ji sun sa shi macaroni ne za a sa mashi kamar ɗan cheese haka, kuma ka ji shi da sanyi. To gaskiya wannan bai dame ni ba ko kaɗan. Kin gani? Abincin gida sa'an da muka yi akwai a kantina na Afirka. Za ka je ka samo eh a can eh za ka je ka samo su wani naman rago, ka samo kafa, ka samo su kuɓewa da sauransu.
A can.
Amma kamar su kuka muna kawo su gida ne.
Mm.
Tabbas ba za ka samu ka ce ka same shi kuma mai inganci irin na gida ba, tunda ga yawanci tun nan wurin kila an daɗe aje su, ana dai kula da su ne kawai.
Yeah.
Kin gani?
Mm.
Amma daga bana gaskiya kusan abincin gida zan iya cewa kusan dan hatta dambu muna gwada dambu wani lokaci, duk da yake ba irin dambun Kanawa muke ba, dambun nan da ba yake. Kin gane ko? Saboda gaskiya ban dai zan iya cewa abincin gida ban ba ni kewan shi sosai, ina samun sosai gaskiya.
Ah, to madalla. To a ɓangaren yara fa, musamman ban sani ba ko duka yaran a can ka haife su kenan ko kuma akwai waɗanda suka taso daga Najeriya kuma daga baya da ka koma can.
Yara zan iya cewar an haifi a uku a nan gida, huɗu aka haife su a nan, amma kuma dukkan su tashi nan ne gaskiya.
Mm. Masha Allah. To ya kake ƙoƙarin ganin cewa ka tuna musu da gida kuma ka nuna musu al'adarsu, ainihin al'adarsu, kuma su riƙo da shi duk da cewa tasowarsu American ne?
An zo gaba ta dai furshe harshe zan iya cewa Allah ya ma me zan ce Allah ya ƙara ma Arewa 24 albarka. Saboda gaskiya yara na gida tabbas Hausa muke.
Masha Allah.
Amma za ki ga cewa yawanci Zainab a kashe lokaci da Garba da isha ka dawo kila kuɗin zanna da su awa ɗaya awa biyu ka abin nan.
Mm.
Saboda haka a ɗan kallon da suke na Arewa 24 shi ya taimaka wasu su ta inganta sosai. Zaki suna faɗin sunan 'yan wasa su Adama, su Sallau, su wane ne, su mai sittin goma, su Kamaye.
Ka maye sun gane.
Haka zaki suna kiran mutane daban-daban, su Badar da sauransu, suna kiran mutane har ma lokaci su rinka Malam Buba suna cewa Malam Alha ya ce gulma gulma babu kyau da sauransu, kin gane ko? Na ce musu ai wasa ne, ba wai da gaske ba ne ba. Kin ga duk suna wannan, kin gani ko? So haka gaskiya ta fuskar harshe har ɗan mai shekara 3 ƙaramin su gaskiya suna Hausa lafiya lau.
Mm.
Muna ƙoƙarin mu ga cewa Hausa muke a gida, amma Arewacin ko ita ce kamar malami na biya a gidan ta fuskar Hausa.
Mm. Masha Allah. To mun gode da wannan shaidar da ka ba mu gaskiya. Ni ma dai daga nan muna cewa Arewa 24 muna ƙoƙari ƙwarai musamman ga ku waɗanda suke ƙasashen waje.
Kuna ƙoƙari gaskiya, kuna ƙoƙari.
To idan kuma muka dawo fannin aikinka har ila yau, wani bambance-bambance kake fuskanta musamman a lokacin da ka yi aikin jarida a gida nan da kuma can? Na san yanayin aikin jarida a can maybe akwai freedom of expression, ‘yancin faɗan albarkacin baki, wanda idan aka kwatanta da can ɗin akwai bambance-bambance. Wani irin bambance-bambance ka fuskanta? To amma dai lokaci na ta ɗaga mana hannu, za mu so a ce mun ji ƙarin bayanai da dama. Maybe dai nan gaba in muka ƙara gayyato ka za ka samu kai mana fashin baki akan abubuwan da suke faruwa na aikin jarida a can ƙasar taku. Amma da wannan za mu ce maka dai kaɗan kurɓi ruwa kuma daga nan a ɗan sha bacci saboda ban san maybe lokacin bacci ne a wajen ku yanzu.
A'a, yanzu ƙarfe kamar 11 saura ne, so zan ma fita aiki ne da na gama kuɗin nan.
To masha Allah. To wani shawara za ka bayar a ƙarshe ga musamman waɗanda suke ƙoƙarin gane kan aikin jarida da kuma wanda suke so su yi riƙo da shi a matsayin aiki?
A shawara shine na farko dai aiki ne mai mutunci, aiki ne na sanin ya kamata, aiki ne wanda yake kuma ya kamata kana buƙatar ilimi kullum, kana bincike, ba za ka ce kawai ka zanna ka je ka rubuta labari kawai don son zuciya ba.
ko kuma don ka yi wani shiri ko don ka ɓata sunan shi. Aiki ne mai mutunci sosai. Musamman wannan zamani da muka shiga na kafofin sadarwar zamani, wanda kusan kowa ɗan jarida ne. Yana ga shawara shine ya kamata a ce kamar ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya ta ɓullo da tsarin da in ba ta da shi a irin waɗannan ƙungiyoyi na kafofin sadarwa na zamani, ta rinƙa masu horo ko da sau ɗaya ne a shekara, ta rinƙa zuwa jihohi tana tare su masu horo, san bambancin abin da ake da labari da kuma wanda ba labari ba, su san bambancin ɓata suna, su san bambancin sanin ya kamata. Yanzu misali, bai fi kwana 2 ba nake ganin wani kawai ya shiga ya je ya ɗauko hotunan wasu 'yan wasan kwaikwayo na Kannywood, yana cewa wane ƙwaya yake sha, wane taba yake sha, wane shisha yake sha.
Gaskiya.
Kin ga wannan bai kamata ba, cin mutunci ne.
Cin mutunci ne.
Wannan tsarin aikin jarida, ko hira kai da mutum a communication law, ko hira kai da mutum kana iya ka ce mishi na faɗi kaza amma bai kamata ka saka ka faɗi shi ba, ni na faɗa bai kamata ka faɗa ba. To kin ga abin da ke buƙata.
Shine libel and slander kenan.
Eh, kamar haka ne. To kin ga duk wa'annan masu ya kamata a ce an ware aya da tsakuwa.
Mm.
Ba hana kowa ya sanar da labari ba, amma ai labari na mutunci.
Gaskiya. Sosai.
To haka akwai aiki akan yan jarida na ƙwarai, ku tashi ku ba da horo ga masu wannan kuma sara na zamani.
Sosai.
Labari ko ina fitowa yake yanzu.
Gaskiya.
Kusan an rikita mutane, ba su ma san wane ne labarin sahihi ba ko labarin.
Kowa ɗan jarida ne. Mm.
Kwanan nan kuma ina ga wannan channel ɗin da sai kuma suna magana cewar ya je ya shiga gidajen wasu ma'aurata, ya ce ita wancan lashe moni ce, matan wancan lashe moni ce, you know matan wani an yi auren jari ne. Kin ga duk wannan cin mutunci.
Gaskiya.
To abubuwan da ya kamata a ce shugabannin wa'annan kafofin sadarwa na zamani na sada zumunci sun rinka sa ido suna abin nan, saboda haka wannan ba dan wannan ba aikin jarida ba ne ba gaskiya.
Gaskiya kam.
To shawara ga waɗanda suke can kuma mazauna a can ƙasashen waje, musamman waɗanda suke aikin jarida na ƙasashen waje, su kuma wani shawara zaka ba su?
A shawarar nan ba shine ya kasance kawai kar ku ɗauke tunda ka tuna asalinka, sannan kuma kada ka yi wasa da tarbiyyar iyalinka, saboda iyali, dukkan iyalin na amana ne. Ko mun jima Allah zai tambaye ka. Na biyu kuma kar ka manta da gida, idan akwai wanda za ka taimaka mai gida din ta farka aikin jaridan ko da kayan aikin in za ka iya kawo ka taimake su.
Gaskiya.
Ina ga shi ne kuma a cigaba neman ilimi.
Insha Allah. To mun gode da shawarwarinka da fatan mu.
Akwai inda za ki sa wannan magana ba su ne ko zai yiwu.
Muna jin ka.
Tabbatin addini don a zaburar da mutane.
Eh, to za ka iya ɗan ba da cikin daƙiƙa ɗaya sai ka ba da wannan.
Na manta kin tambaye ni akan ilimin addini na yara. To Allah cikin hikimarsa gaskiya Allah ya bani yara biyu wanda suka haddace Alƙur'ani a nan Amurka.
Masha Allah, masha
Shekara 13 suka haddace Alƙur'ani, yanzu sun ci gaba karatu mai zurfi, kuma sannan hakan bai hana su karatun bokon su ba. Su ma na bayan su maza da mata suna yi.
Masha Allah.
To kin ga ko ina kake in ka sa himma Allah zai iya taimakon ka.
Suna yi.
Na san ba wai ƙarfi na ba ne ba, Allah ya ce tashin taimake ka, sannan kuma Allah ya albarkace da wasu, wato Hajiya Hanifa Abdullahi Hazard, ita ce ta kusan in ce jagora kenan. Wanda ita ma Allah ya cikin rahamarsa a nan ƙasan ta hada Alƙur'ani, da haka sai kasance koya ma yaran ya zo da sauƙi. Yanzu fatan su shine su yi digiri, sannan kuma sannan su ci gaba da limanci a masallatai, suna kuma ayyuka, suna kuma yaɗa addinin musulunci. Wannan shine gaskiya babbar baiwar da Allah ya mana kuma.
Masha Allah. Allah ya raya maka su. Allah kuma ya ƙara bunƙasa ilimi.
Amin amin.
To mun gode sosai da lokacinka.
To na gode. I wish akwai more time we could have talked more on
Insha Allah nan gaba maybe ka dawo za mu so ma mu zama physical eye to eye, sai mu zauna mu ƙara tattaunawa.
Yeah, anytime na zo Kano I have to visit Arewa 24.
To shikenan masu kallon mu, da wannan za mu ce mun kawo ƙarshen shirin namu na yau, da fatan kuma kun ji daɗin kasancewa tare da mu da kuma jerin shirye-shiryen da muka kawo muku a yau. Ku kasance tare da mu gobe don ganin wasu sababbin shirye-shiryen da za mu kawo muku. Da wannan nake cewa bisalam.